Salamu alaikum. Baiwa Allah, me ya faru da ke haka? Me ya faru da ke haka na ganki ga yara haka?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abin da ya faru bayan rasuwan mai gidana, to rashin wannan rashin lafiya ya same ni. To shi ne ita wannan matar da muke zaune da ita cikin gida, da ta ga ba ni da lafiya, yara na ta tafi da su. Ta tafi da yaran nan, ban ƙara ganin su ba. Na shiga gidan malamai, na shiga roƙon Allah. Suna Lagos. Na zo Lagos mata, ban ga yara ba. Na yi nema, na yi nema, ban gani su. Na kuma inda matar da take zaune ta gida ba. Biyar biya ce muke zaune da ita gida guda. Ta kwaso yaran ta yo gaba da su. To yanzu Allah ya taimake ni na ga yaran, amma yadda aka mai da yarinya na gashi, an mai shi da ita Kirista. An sa mata wani cross da wuyanta. Musulma ce, sallah take kuma na sa su a makaranta kuma suna sallah. Da suke ga gashi, Bahaushiya yarinya Hausawa, an maishe ta Kirista, an maishe ta Hallelujah. Ga yarinya
Ya sunanta na da? Yanzu ya sunanta? Ya sunanta yanzu anan suka samu Kirista? Ya sunan?
Sera.
Sunanta Saira a Kirista. To kun gani jama'a, saboda ka 'yan uwa musulmai, ke wannan fa, ya sunanki?
Sadiya.
Yanzu fa?
Deborah.
Deborah, subhana.
Halimatu Sadiya sunanta, amma Deborah suka
Suka maida ta Deborah. To jama'a, ya kamata manya-manyan musulmai na ƙasa duniya su taimaka su bi ma wannan mata haƙƙinta. Tsakani da Allah, daga wata jiha, daga ina suka ɗauko da suka kawo su Lagos?
Daga Osogbo.
Daga Osogbo.
Amma mu 'yan Sokoto ne.
Ku 'yan Sokoto ne, kuna zaune Osogbo.
Muna zaune Osogbo.
Bayan mijinki ya rasu, sai suka ɗauko suka kawo su Lagos. Suka kiristantar da su. To jama'a, dan Allah dan Annabi, wanda ya samu wannan bidiyo ya taimaka ya share ɗin shi har manyan musulmai su ji, manyan duniya. To ga dama ta samu dama, mu ma an taɓa kama mana Inu Selu. Saboda haka manyan musulmai, ga abin da ya faru wannan abu. Saboda haka a taimaka, a taimaka, a yi sharing, a yi sharing, a yi sharing, a yi sharing. Idan yawwa, yanzu sarkin Hausawan Olanda da ke Adamo Ikorodu, bisa jagorancin shi aka ceto yaran nan daga hannun waɗannan mutane. Saboda haka idan mai neman ƙarin bayani, akwai lambar wayar sarki. Sarki, waɗi lambar ka.
080 24.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo na, saurare na. A daidai wannan lokaci za ku iya ganin wannan bidiyo da nake ganin ana ta yadawa. Na sami wasu sun turo min shi ta WhatsApp, kuma na gani a Facebook. Na ta ƙoƙarin samu lokaci domin ɗan yi tsokaci game da bidiyon, to ayyuka sun ɗan min yawa. To a taƙaice jama'a, game da halin da ake ciki a ƙasan nan, kun san dai mu irin wa'annan abubuwa ba ma gani mu ƙyale, saboda mu mun riga mun ɗaukar ma kanmu alkawari cewa duk wani abin da ya shafi sha'ani da zai kare addinin mu ko zai ci mutuncin addinin mu, to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, iya ƙarfin mu, iya kuma numfashin mu. So a hanyar da muke gani mu za mu iya ba da gudunmawa shine hanyar da za mu iya haska ma duniya ta gani kuma ta san halin da ake ciki. Wannan mas'ala ta abin da ya shafi wannan baiwa Allah da kuke ganin ta, ga yaranta guda biyu nan an kwashe su an ji an mai da su Kiristoci. Wannan fa ba shine karo na farko ba an sha yin wannan, kuma wai ana maganan cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ana zaman amana da wannan mutanen. Shi yasa kuke ganin a kodayaushe ba wai batun maganan Kirista wai muna ƙin Kirista saboda addininsa ba ne. A'a, muna ƙin Kiristoci ne saboda mugun halinsu. Shi yasa idan musulmi zo ya ce baya son Kirista ya zama shugaban ƙasa ko baya so Kirista ya zama gwamnansa, to yana fada dalili, saboda irin wa'innan abubuwa da ake mana na rashin mutunci da kuma cin zarafi, wanda inda mu muke yi muka yi ƙwaya ɗaya kwatankwacin wannan, to da yanzu Amerika ta yi magana, da yanzu Ingila ta yi magana. To amma abin mamaki, wa'innan abubuwa suna faruwa, wa'inda ma suka bayyana kenan, banda wanda ba su bayyana ba. Amma ka ce abin nan bai faru ba. Wannan bidiyo yanzu ku duba yana rotating a wato ainihin media, amma har yau za ka ga cewa ba ma wani Wanda ya hankalin shi ya kai wajen bare ya tsokaci a kai domin ganin an shiga wannan lamari. Yanzu ku duba issue na Yunusa Yellow. Issue na Yunusa Yellow ba inda bai shiga ba a duniyan nan. An daɗe ana magana, an buga a jarida, an yi waye, an yi waye, har yanzu wannan bawan Allah yana hannu da sunan cewa ya kato ya yarinya da tana da yanci a shekarunta ta yi addinin da take so. Amma tare da haka haka aka juya lamarin, aka ƙaƙaba ma mutumin nan laifi, aka kashe gidan yari, kuma tare da haɗin wasu daga cikin marasa kishinmu cikin shugabanninmu. Amma yau ga wannan baiwa Allah an ɗauki 'ya'yanta guda biyu an je an kiristantar da su. Amma yau duniya ta yi shiru saboda ba mu da bakin magana, ba mu da media. Kuma wallahi wannan ba hujja ba ne wajen Ubangiji da za mu gaya ma Allah cewa wai ba mu da yadda za mu yi ne. Muna da yadda za mu yi. Kawai mun kwanta ne muna bacci saboda ba mu san 'yancin mu ba. Mu muke da yawa, mu muke da duk wani abu na madafun iko, amma yau duk ya zama na banza. Za a taɓa musulmi, za a taɓa musulunci, babu wani abin da muke iya tabukawa. To a wannan mataki ga sako na issue na abin da ya shafi Deborah wanda aka kashe a Sokoto, babu inda bata magana ba. Yau gashi har Amerika ta karrama wannan yarinya bayan ta mutu. Yau a ce an waye gari wannan abin yana faruwa a ƙasar nan, ba ma wanda hankalin shi zai kai bari ya iya yin wani abu. Ku duba fa, a Kano fa aka samu wata ta ɗibi yaran mu ta je ta mai da su Kiristoci. Mu dama addinin ma ai ya gaya mana kullun zagin addinin ma ake yi da cewa yana forcing ɗin mutane su zama musulmai. Amma yanzu a zahiri wa yake yin wannan? Yanzu da a ce wani musulmi ne ya yi wannan, za an dangana abin zuwa ga musulunci cewa 'yan ta'adda ne, ko da kuwa ba da yawan musulmi ya yi ba. Shi yasa mu na addini mu ya gaya mana mutum ya dama ya shigo, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Babu tilasci mutum ya shiga addini. Duk wanda addini ma na musulunci ya fi so ka shige shi kana so ka yarda da shi, bai so a tilasta ma ka shiga, saboda so ake kai imanin dan kanka, dan ganin damanka. Amma yau musulunci ya kora wannan, su kuma sun zo sun tabbatar da wannan cikin addininsu. Kuma babu wani shugaba na addini da za ka ga ya fito ya yi Allah wadai ba a ɓangaren su kan cewa abin nan da aka yi ba a kyauta ba. Kuma wannan is ne kidnapping, kidnapping ne wannan. Kai kidnapping mutum, kai forcing nashi, ka canza mai tunani, ka mai da shi addinin. Addinin gaskiya ne, me yasa za ka yi haka? Ka bari mutum ya yarda mana dan hujjojin da kake da shi. Amma hujjan da suke da shi kansu tabbatar da cewa addinin su gaskiya ne ya gagara, ba za su fara kidnapping ɗin iyayenmu suna mai da su Kiristoci. Me manufan haka? Haka addini ya koyar? Akwai wani pastor ko wani malamin addinin Kirista da zai zo ya kawo min aya a cikin Bible da ya tabbatar da cewa irin wannan abin da suke daidai ne? In akwai shi ya kawo. Babu. So haka ba addini kuke yi ba, ba addini kuke yi ba. Kuna yin abu ne wanda kawai san ranku ne, ta'addanci ne, ta'addanci ne. Wannan abu ya faru ana ganin shi, amma za ka ji duniya ta yi tsit. Maiduguri mutane nawa aka kwasan mana a yaƙin Boko Haram, aka je aka kai su can aka juya musu addini. Har yanzu fa ana kan kwasan 'ya'yanmu wanda kawai Allah kaɗai ya san wanda ake tafiya da su. Ana sace mana 'ya'ya, ana zuwa ana tsafi da su, ana zuwa ana juya musu addini. Ku duba fa wannan mareniyan mata, miskiniyan mata, mareniyar 'ya'ya, ba masu da iya uba, ubansu ya rasu. Sannan a zarasa irin cin amanan da za a musu kenan, saboda an ga ba mu da gata, ba mu da tsayawa kan 'yan uwanmu in sun shiga matsala. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa za a kai wani mutum wuta saboda kasancewan ya ga ana zalunci bai hana zaluncin ba. Da aka shugabanninmu a wannan mataki, ku duba wannan lamari, ku duba yadda Kiristoci suka yi tsaye kan Yunusa Yellow don su tozarta shi da addinin musulunci. Amma wannan lamari in ba sa aka yi ba, ko magana ba za ka ji an yi ba. Shikenan ku mu kullum sai dai mu zauna kawai a zube, ba mu da manufa. Mun yi karatun boko nan, mun yi na addinin nan, mun san rayuwa, mun waye, amma ba yi da amfani wayewan namu, ba mu san yancin mu ba. Me wata doka ce a Najeriya ta ba da dama a yi wannan? Turu dokan ma ba za ku yi bin turu dokan baturan ba ma don ku tabbatar da kun yi ma kanku adalci da yan uwanku. Ko demokuraɗiyyar da constitution din ya yarda a yi wannan? Bai yarda a yi wannan ba. Saboda haka wannan issue ne na abin da ya shafi kidnapping.
Kamata ya wannan lamari a wa'inda suka yi wannan abin da cocin da aka je aka kai su da wa'inda suka ɗauke suka je aka juya su, aka juya da wa'innan yara, aka ba su kai matsayin da za su tantance abin da yake mai kyau da mara kyau ba, aka je aka tilasta suka zama Kiristoci. Kamata ya aje a kai su kotu, lalle sai sun biya damage da suka ma wannan yara. Wannan ba daidai ba ne. Kar mu zauna, Allah zai tambaye mu kan wa'innan lamari. Wala Allah zai tambaye mu a matsayin mu na musulmai, shugabanninmu, malamanmu, wallahi mas'uliyar tana kanmu. Miskinan 'ya'ya irin wa'innan, miskiniyan mata irin wa'innan, a ce yau ga matakin da za a kai a ce wai har ta addininka a Najeriya ba za ka tsira da shi ba. Ana barazana a kashe mu, a kwashe 'ya'ya mu, a kwashe dukiyarmu, kuma yanzu an koma a canza mana addini da ƙarfi da yaji. Wani irin lalaci ne ya sami mu a wannan ƙasa? Tsakani ga Allah, wannan saƙo ne na musamman, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Kuma wannan saƙo ne nake aikawa kowa, duk wanda ya ji wannan saƙon ya aika ta duk inda ka san saƙon nan zai shiga, wani babba ya ga wannan saƙon, ka aika ta kowa ya ji, kuma dole kowa ya ɗau mataki, hakki ne akan kowa ya yi amfani da duk wata dama da Allah ya bashi. Wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu.